Akwai abubuwan da ya kamata a kalla na aƙiba. In an ce aƙiba, ƙarshen wato al'amari. Idan ana shaye-shayen nan, me yake bayarwa? Me musulunci ya kalla? Saboda haka akwai buƙatar mu sani cewar musulunci yana ganin cewar akwai ɓatar da hankalin ɗaiɗaiku da dukkanin al'umma a tattare idan sun haɗu ana wannan. Daga cikin illarsa an ambata a waccan ayar cewar yana hana ambatan Allah da sallah, kuma yana sanya wato al'umma su kurkuce, saboda idan ana sallah ne da sallah da ambatan Allah shine ake samun waraka ga cikinin biyan buƙata. Milani ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A manyan baki da shugabannin wannan taro da sauran 'yan uwana ɗalibai, ina ƙare mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato magana akan abin da ya shafi abubuwan da suke tafi da hankali ga rayuwar ɗan adam jimlatan, kuma musamman abin da ya shafi musulmai a keɓance, abu ne da addinin musulunci ya tanaje shi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani: ma faratna fil kitabi min shay. Babu wani abu duk girmansa duk ƙanƙantarsa da musulunci bai magana a kansa ba. Don haka kafin yiwuwar abu, kafin yiwuwar mai shi, tuni Allah ya gaya mana irin abubuwan da ya kamata mu yi, mu tanadi don mu yi wannan abin in zai zama mana alkhairi, kuma don mu guji wannan abin idan zai zama mana illa ta kusa ko ta nesa, ana nufin a duniya ko a lahira. Sai kuma Allah ya mana ta goma shi, sai aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama don ya yi mana ƙarin bayani, domin Allah ya aiko Alƙur'ani daga gare shi, ya aiko mala'ika Jibrilu ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam ya sauka masa Alƙur'ani, shi kuma annabi ya karanta mana Alƙur'ani, kuma ya mana fashin baki, kuma ya bar mana su, wanda ya tabbatar mana cewar idan muka yi riko da waɗannan abubuwan guda biyu ba za mu taɓa ɓata ba. Kuma na ji daɗi da na ga an ɗauko yara matasa ko kuma in ce 'yan ƙanana, domin Allah ya taimake mu a cikin waɗannan dukkaninsu suka karɓi saiti, to in Allah da jili mai zuwa, that is ana nufin future ta gaba, in Allah da za a rage abin da ake ciki yanzu tsundum. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewar in Allah ya shiryatar da mutum ɗaya ta hanyar ka, to ya fi maka duk abin da ake kalla na rayuwa da ake ganin shi ake fatan samu. Saboda haka nake amfani da wannan damar in yabawa ko in yi mana fata da duk wanda yake wajen nan, musamman shugabannin al'umma, masu unguwanni ko dagatai ko sarakuna ko dangin haka, ko manyan al'ummar gari, da kuma su jagororin wannan ƙungiya da suke ta kai kawo duk kowane lokaci suna ƙoƙarin gaya wa jama'a illolin wannan al'amura da kuma yadda za a yaƙi al'amarin. Babu shakka addinin musulunci ya nuna cewar dukkanin abin da za a ci ko a sha ko a tsotsa ko a shaƙa da zai tafiyar da ko ya lalata hankali, to lallai a kiyaye shi. Galibi a musulunci abin da ya zo da suna ƙarara shine giya. To giya ita ce ummul khaba'is, wato uwar laifi ko uwar zunubai, da a ƙarƙashinta aka samar da wasu abubuwa ba na ruwa ba, kila na iska ake shaƙa, kamar dangin wanda duk sun faɗa, amma dai in faɗa domin musulunci ma bai ɓoye su ba, irin kamar fetur ko danginsa, ko kuma sholisho.
Ko hayaƙi irin na ganye wiwi ko kwata, kwata dai irin ta unguwarku, ko kuma wani abu dai kowane iri ne, kuma ko da dangin tsimi ne da ake ajiye tuwo ya rikice, kaga 'yan ƙwari na fitowa a ciki ko tsutsotsi, dukkaninsu idan an amfani da su za su iya zama masu bugarwa ko buge mutum kai tsaye ko kuma a fakaice. To babu shakka addinin Musulunci ya yaƙi wannan, ya kuma faɗi cewa lallai a kare wasu abubuwa da aka faɗe su, wato kulliyatul khams da ake faɗa musu a Musulunci, cewar kowane ɗan adam haƙƙinsa ne ya ga cewar ya kare wa kansa, kuma duk iyaye su kare wa kansu ‘ya'yansu, al'ummar gari su kare, mai unguwa ya kare, dagaci ya kare, hakimi ya kare, sarki ya kare, gwamna ya kare, kuma abin da ya biyo tsarin siyasa har zuwa kansila, a ga cewar an taimaki al'umma wajen kare wannan abubuwa guda biyar. Shine akwai wato addini, a kare wa mutum shi, a kare wa mutum wato nafsinsa, kansa, shi kansa, ransa, sannan a kare masa hankalinsa, sannan a kare masa nasabarsa, sannan kuma a kare masa dukiyarsa. Wa'annan suna ƙarƙashin duk wanda yake amfani da duk abin da zai tafi da hankalinsa. To babu shakka wannan abubuwan guda biyar sun rushe ko za su rushe ko suna hanyar rushewa. Muna ji ko mun fahimta a tsokaci da bayanin wanda ya gabata yana tabbatar mana cewar duk abin da kika ko kai kake yi na dangane da wannan abubuwan munana, to babu shakka yana tasiri ga abin da za ka iya samu na gaba in Allah ya kaddara maka kenan, kamar 'ya'ya. Shi sa addini ya koyar da cewar idan mace aka aure ta, in ana son ta samu ɗan arziki, to na farko dai ita ta zama mai saiti ce da ta iya Alƙur'ani, ta san hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallama, take sallah akan lokaci, ta biya, take wa iyayenta biyayya, kuma take wa mijinta biyayya, take ganin alkhairai a talabijin ko a waya, take jin alkhairai a waya ko a talabijin ko a duk abin da za a ji da kunne, ko take jin masu faɗa alkhairi, karatun Alƙur'ani ko dangin haka. Domin kuwa al'irku da sasu jini yana da bibiya. Yadda ka san a ilimance ana san jini yana circulation a jikin ɗan adam, ya je ya dawo cikin wasu seconds so kaza, to haka ike ɗabi'a take biyayya a jikin ɗan adam. Saboda wannan tabbas magana ce da aka faɗe ta a duniyance, amma addini ya tabbatar da wannan. Shi sa za ga ake ce a bibi matar da za a aura, a bibi mijin da za a aura, domin ana ake samun iri. Allah ji kan magabatanmu, na ga dattijai sai ga kawai sai wane ya ce da Allah irin gidan wane nake so a samo mun, saboda an san babansu, an san kakansu, an san kakan babansu mutumin kirki ne, haka ma an san uwar da abin da i baya. Ba kawai karan kaɗa miya don ta iya sa eyeshadow, ta iya sa jambaki, ta iya sa takalmi, ta mamotsa jikinta, wannan ka nemo wato da ake cewa wani abu a kan juji. Don haka Musulunci ya yi tanadin yaƙar waɗannan abubuwa tun tun tintini. Kar mu manta cewar kafin zuwan addinin Musulunci, daga cikin abin da i shuhura a rayuwar mutane shine buguwa, a sha a yi tatil, kowa ya fito ya faɗi danginsu, ya yi dabanci irin na da, na asali, ba fa dabancin yanzu na gangan ba. A yadda misali yanzu Allah ya juya abin, ya islamizing ɗin activities ɗin jahiliya, to da wanda duk ya sha tafi ƙarfinsa sai ya fito ya zara takobi a wajen mahaɗar da ake haɗuwa, ko na shekara-shekara, ko sati-sati, ko wata-wata, musamman a Arfa. Can Arfa fata da ta jahiliya, sai ya faɗi shi ne ɗan gidan wane, ɗan gidan wane da suke kashe wane, in sun ga da an gansu ma sai a mutu, da an yi ta faɗa, suna ta faɗar danginsu mutanen banza. To haka shi ne ake yin Arfar da.
Allah kuma ya canza, yanzu ake ambatan Allah. Akwai ayoyi da Allah ya faɗa a kan kacin suratul Baqara. To kuma wanda zai bugu ya bugu abin da ya ga dama, ba wanda ya isa hana sai wanda ya fi ƙarfinsa. Amma musulunci da izo kuma za ka iya cewa kowa ɗan giya ne a jahiliya, illa man rahima rabbuka. Zan tabbatar mana cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ɗanɗana giya ba, sai na Abubakar bai taɓa ɗanɗana giya ba, kuma duk sun yi rayuwar jahiliya. To da sauran wasu kuma, ka ce wasu manyan sahabbai, Allah ya ƙara musu daraja, sun yi tatil da giya. Amma daga sanda Allah ya ga cewar idan aka tafi addinin musulunci da koyarwa da aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam dan a canja al'ummar da taɓanna da suke saba wa Allah, a kawo mai kyau, to farkon abin daga cikin abubuwan da aka ringa bi a hankali shine a kankare, a shafe labarin giya a bayan ƙasa ga wanda Allah inda rabonsa ya karɓa. Aka dinga saukar da ayoyi daban-daban daban, ba lokaci ɗaya ba, saboda ana cewa a cikin giya akwai alkhairi, akwai illa, wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. To tun daga nan wasu suka bari. Ai shan giya da yana dan amfani, irin kamar da ake dan yaudarar wasu, ai ka dan tsotsa za ka dan jiji na sassare. To amma kuma akwai fa illoli. To mai hankali sai ce to dan na sassare nan da zaka ji ka bainas sama'i wal ardi, kuma ƙarya ne. Sai ka ji mutum ga yana ɗage, wai yana zaton washi a sama yake. To in ya gane kuma ya ce ai fa ba a sama yake, tunda ba shi da fuffuke. To wanda Allah ya ce maka tun daga nan suka bar giya. Aka kai stage na biyu, stage na uku, ƙarshe dai aka ce za mu karanta ayar a nan in Allah yadda. To amma ayar ta karanta sai aka ce da giya da alkhanzir da sauran duk abubuwan ƙi ne, Allah baya son su, ku bar shi. Lokacin wasu sun ɗaga kwalba za su sha ko ƙoƙo za su sha burkutu, suka watsa suka ce mun bari. Domin tun da farko ba a ce haramun ba ce, sai da a ce su haramun suka haƙura suka bari. To a bisa gabatarwa nake gaya mana cewar addinin musulunci ya yaƙi wannan lamari ciki da ɓoye, ko a sarari da ɓoye. Saboda haka Alƙur'ani ya tabbatar da cewa dukkanin abin da zai tafi da hankali babu shakka haramun ne, kamar inda yake a cikin ɗaya daga cikin surorin Alƙur'ani, a Suratul Ma'ida. Allah Maɗaukakin sarki ya ce: ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Wato abin da Allah yake cewa, ya kowanne kai imani da Allah, imani na gaskiya, kun ga giya da caca da ƙwado da sauran irin abubuwan da ake na camfe-camfe, ɓanna ce daga cikin ayyukan shaiɗan da ake sa jama'a su yi. To ku kiyaye su, ko ku kiyaye kowanne daga cikin in kuna son kuɓuta. Sai Allah ya ce: inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah fa hal antum muntahun. Abin da yake sha'anin da lamarin da yake ƙarƙashin ƙasa, shi shaiɗan dama dai abokin gabanmu ne, ya yi alƙawari sai ya raba dukkanin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba ma mu kaɗai ba, dukkanin halittar Allah sai ya raba mu daga samun rahamar Allah. Saboda haka Allah ce cewa shaiɗan yana nufin mu ne fa an ya sa mana wato adawa, conflict a tsakaninmu da ƙiyayya a cikin amfani da shan giya da kuma caca da danginsu, kuma ya kare mu, ya hana mu ambatan Allah da yin sallah. To in fa ka kiyaya kana baka so ka faɗa haka, fa hal antum muntahuna, shin za ku kiyaya? Sai suka ce mun bari. To ya wajaba ce duk musulmi ya san wannan ayar. Saboda haka idan ya santa cewar Allah ya ce kaza, ya ce kaza, shedan yana ziga ka domin zai sanya duk sanda ka sha ko ka tsotsi wani abin tafi da hankali, to zai sa ka gaba kai da wani, sai dinga ganin wayannan mahaukata ne, wannan babansa ma bai gane ba, ita ma baba yar ta dace. To kaga zai sa tsakanin baka son uwar, baka son babanka, baka son babanka, baka son wanka, baka son kananka.
Sannan kuma al'umma annabi sai ta kai ga irin wannan abin na bandits da kuma kashe mutane da Boko Haram da abin da aka ga dama a makarantu da gidaje da unguwanni. Sannan wani abu da ya kamata mu ƙara ganewa cewar yana sa ƙiyayya bayan gaba da ɗorewar ƙiyayya a cikin abin da ya shafi caca da giya da danginsu. Sannan kuma duk wanda isha giya, ko da ba addini ba, za ga shi baya samun wato cikakken tunani a ransa bari ya je ya sallah, domin sharɗan sallah ya san ba shi da su, sai da hankali, sai a natse, sai an yi alwala, sai an yi tanadi, sai an yi tsarki. To shi ya yi shaye-shayensa ya yi kashi, ya yi shaye-shayensa ya yi fitsari. Kuna gani ana nuna wani ya ɗauko biredi yana ya je wani dagwalon ruwa, ruwan da ko hannu ba za ka wanke ba, yana tsoma ko shine shayensa, oho. To ina hankali a wannan? Saboda haka nake jan hankalin gwargwadon duk irin gwargwadon irin matsayinka da Allah ya baka na sani ko na kwatance ne da magabatan mu suke, Allah ya musu albarka, sai ga sun yi kwatancen aya da hadisi ba nassi, sai su ai abu kaza ba kyau, ba haka ya kamata a yi ba, magabata ba haka ake ba. To saboda haka sani cewa in mutum yana shaye-shaye, to ya tabbatar ya tsara tsakaninsa da Ubangiji. Kuma Ubangiji ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. To kai kuma ka ce a'a, kai baka kusa. Dan in ka sha, Allah ba shi ba kai a wajen ya kula da kai. Duk da kuma zai iya kula da kan shi, ya san yadda yake kayansa ne, amma dai zai hana ka ambatan Allah, ya hana ka sallah. Domin ita sallah ba a yin ta, kar ku shiga sallah kuna cikin maye, yana ga cikin ayoyin da suka zo na cikin hana shan giya. To wasu akan wannan gaban ma suka dinga tunanin ba za su sha giyar ba sai in kafin sallah, tunda sallar nan biyar ce: asuba, azhar, la'asar, magariba, isha. To sai a kalli cewa to wani lokaci ne ya dan fi tsawo da an sha za a je a yi bacci a abin nan. Sai a ga cewa kila tsakanin dare zuwa asuba ne, ko kuma tsakanin sa, to kuma ai dan, to kuma baccin fa. To dai wani kalla, wani kuma sai ce bari ya sha da safe zuwa, to kuma sana'o'in fa da rayuwar fa. Wani ce a tsakanin azhar da ai ba lokaci mai yawa, to a bari mana kawai a bari. Wasu Allah ya taimake su ka bari. Wasu kuma aka ce in za a sha, in za a shiga sallar nan kar a yi maye. To in an yi mayen nan ana yin sururutai, ana son natsuwa babu. Ana cewa za a karanta aya, an samu daga cikin magabata zai karanta qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wala antum wala wala ɗin nan, shin ya zo sai ya kinga cewa a'budu ma ta'buduna, haka ne, ai ka fita daga cikin milla kuma. Sai kawai aka haƙura. Saboda duk wannan isha abin maye ya tabbatar da cewar ba shi ba addini, ba shi ba Allah. Saboda yana wata irin rayuwar da ba a san me yake ci ba. Idan ajali ya gindaya kuma, la ta'tikum illa baghata. Ita kiyamar kowa shine mutuwarsa, kuma ba za ta zo ba a gaya kowa ba, za ta taɓa gaya kowa ba. Mutum ɗaya aka ba shawara yana so ya mutu ko ya rai, shi kare Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ma kuma dan a nuna mana mutuwar nan tafi zaman, ya ce shi ya mutu shi yafi. Saboda a kiyaya kamar yadda wannan aya ta gaya mana a cikin wannan tsare-tsare. To mu sani cewar gaɓoɓi da yawa da Allah da addinin musulunci ya tsara don kiyayar wannan shine cewar musulunci ya haramta dukkanin abin shaye-shaye da ƙananan da manya. Kuma kar ka ce a'a, giya in na sha ni bata fitar daga an daga hankalina ba, ko ta fitar da kai daga hankalinka, ko shisha ta fitar da kai daga hankalinka, ko bata fitar ba, ko za ka iya karanta aya tun daga alif lam zuwa minal jinnati wan nasi, to haramun ne ka sha. Kuma in ka sha hukuncin ka ka sha. Saboda ka kar ka sha ko ba da kankane da babba. Sannan wajibi ne mu sani cewar addinin musulunci ya kiyaye lafiyar 'yan adam da halittar Allah, kamar yadda ya faɗa a wajen tabbatar da rayuwa cewar a kiyayi wannan abubuwa. Idan mutum kuma yana faɗa musu, to babu shakka ya faɗa cikin hatsarin da Allah ya ce kar a haɗa, kar a faɗa. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani a cikin suratul Baqara: wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, kar ku sa kanku zuwa halaka. Domin dukkanin abin da zai jawo, jiya jiya na afira ana tattaunawa wani ke cewa ai daga cikin illolin wani abin shaye-shaye Akwai wani illa, wasu illa a cikin shan taba, normal taba fa da ake ganin kamar ba wani komai bane. Dan yanzu wani kawai zai iya sha a gaban kunna saboda ba shi da kunya irin tasa. Wani ko ba zai sha ba sai ya dan ɓoye, in ya ganka nan haka sai ya mata haka, in ma ka in ma ban sai ya ajiye take dan dama dama kenan, amma ba wai dama ba ce, duk hagu ce. Kar ka sha kawai, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ithmu, abin da ake cewa zunubi ko laifi a addini, ma haka fi nafsika, ka ji ɗar cewar bai kamata in yi ba, wa karihta an yattali alaihin nasu, kuma ba ka so a gani. To wannan wai sikeli ne na weighing ɗin laifi da addini ya hana. Saboda ka bar shi kawai don ka huta, kowa ma ya huta. Saboda haka dukkan wayannan abubuwan da za su sa ka zuwa cikin halaka, ka kiyaye shi, ka bar shi, kai nesa da shi, kar ka zama a cikinsa, kar kuma ka zama da masu yinsa. Sannan akwai abin da shari'a ta ƙoƙarin kalla ko take kalla a cikin al'amura. Shi shaye-shayen nan mas'uliya ce wato ta akhlaqiyya, ma'ana ɗabi'u da kuma na rayuwar society kamar mujtama. Wajibi addinin Musulunci ya kira kowane ɗaiɗanmu ya tsaya akan cewar sai ya yaƙi wannan lamari. Kuma haka nan jagorori da al'umma jumlatan, kamar unguwa da mai unguwa da manyan unguwa da dattijan unguwa da dattijan masallaci da liman da ladan da sauran masu zuwa sallah, su ga cewa sun yi duk irin yadda za su yi a addinin Musulunci a ga cewar an yaƙi wayannan ɗabi'u domin su daidaita family da ake cewa usra ko rayuwa usriya da ake yi da ake kawo cutarwa ga wasu. Kamar yadda ake ambatawa ɗazu, na ji ana magana cewar yanzu abin ko da ma an daɗe sani, yanzu ba maza ne kawai suke yi ba, mata ma sun haura maza, ko matan ma hadda na aure, ballantana kuma na kan titi wajen shaye-shayen. To wajibi ne a ga cewar an samu hanya da yadda za a yi, duk yadda za a yi wa'annan fusaku ko fuskoki ko ƙungiyoyi ko al'umma su ga cewa sun tsaya cewar an daidaita al'umma, kamar inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cewar wa'annan abubuwan, wato fassara ko ƙarin bashin baki ga waccan ayar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da bayani a cikin hadisi da Imam Muslim ya zo da shi ingantacce cewar kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haramun, wato dukkanin abin da yake sa maye giya ne, kuma dukkanin giya haramun ce a shata, da karamata da babbarta. Saboda wannan al'umma sai mun haɗu gaba ɗaya domin mu ƙoƙarin kuɓutar da kawunan mu. Sannan akwai abubuwan da ya kamata a kalla na aƙiba. In an ce aƙiba, ƙarshen wato al'amari. Idan ana shaye-shayen nan, me yake bayarwa? Me Musulunci ya kalla? Saboda haka akwai buƙatar mu sani cewar Musulunci yana ganin cewar akwai ɓatar da hankalin ɗaiɗaiku da dukkanin al'umma a tattare idan sun haɗu ana wannan. Daga cikin illarsa an ambata a waccan ayar cewar yana hana ambatan Allah da sallah, kuma yana sanya wato al'umma su kurkuce, saboda idan ana sallah ne da sallah da ambatan Allah shine ake samun waraka ga cikinin biyan buƙata, kamar inda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani: "Wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in." Saboda haka ai ƙoƙarin neman biyan buƙatar Ubangiji, ƙarama da babba, ta ɗaiɗaiku da taron jama'a, ta hanyar yin sallah da haƙuri. Saboda haka idan ana yi, to kaga za a samu wannan. Amma idan aka samu shaye-shaye da dangin haka, zai tabbatar da wato rashin samun kusantar Ubangiji da samun mafita a wajen Allah. Su masu shaye-shaye, Musulunci bai bar su a haka cewar sun zama mutanen banza ba, saboda duk abin da kake a rayuwa, duk girmansa, in ya kai shirka, ita ce ƙarshen laifi, to Allah yana yafe wa mutum, yana gafarta masa, yana dawo da shi cikin jama'a inda zai zama shi ma tare da mutane. La'alla Allah ya ba da zalika amra, kila ma ya dawo ya zama jagora kamar inda aka samu jagorori a can baya. Mun sani an samu a baya, kamar inda giya ta tabbata ummul khaba'ith, an sha, An zo an kashe mutane, har da an kashe sahabbai. A sahabban ma an kashe sahabi kamar Sayyidina Umar da dangin haka. Kuma daga baya Allah ya kawo musu shiriya, sun karɓi musulunci. Wasu su ma da su addinin musulunci Allah ya ɗaukaka shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama a farkon musulunci ya ɗaga hannu ya yi addu'a, ce Allah ka ɗaukaka addinin musulunci nan da ɗayan umarai guda biyu. A lokacin Sayyidina Umar ɗan Khattab da Amru bin Hisham, kamar Abu Jahil kenan, ba musulmai ba ne. Sai Allah ya taimake mu ta faɗa kan Sayyidina Umar, kuma an san dai waye Sayyidina Umar a da da yanzu. Saboda kun ga duk abubuwa ne da ba za a fidda rai ga masu yi ba. Abin da ya kamata ana musu tau'iya, ma'ana ana enlighten ɗinsu ta hanyoyin irin wannan al'amura da jagorori da suke ƙoƙarin nuna musu, wato daga ba daidai ba zuwa daidai. To insha Allahu sai ka ga an same su sun dawo cikin hayyaci, har ma sun shiga cikin mutane, kamar inda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, inda yake jan hankalin al'umma da duk irin laifin da kake zaton kana yi, ka ji ba daidai ba ne, ka gyara, za ka hau kan daidai, to Allah zai taimake ka. Musamman za mu yi amfani da wannan gaba, yau Alhamis, gobe Juma'a, 29 ga watan Sha'aban gobe, yau 28, gobe da tara ana jajiberan azumi. Daga gobe daransa in an ga wata ran Asabar za a yi fara azumi, in ba a gani ba za a fara ran Lahadi. To lokaci da ya kamata a yi tuba, taubatan naso, cikakken tuba, ka nema wa 'ya'yanka da 'ya'yan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama cewar Allah ya ba su ɗauki, ya ba mu ɗauki wajen wannan shaye-shaye, Allah ya kankare musu, kuma Allah ya sa su dawo mutane nagartattu. To babu shakka gaba ce da kuma cikin azumin za a ci gaba da yi musu addu'a. Allah madaukakin sarki ya faɗa: qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ya ku bayin Allah, mana ya ce ya ku bayina. Kun ga kenan Allah baya fushi da bawansa ko da mai laifi ne. Saboda haka mu ma kar mu ringa fushi da bayin Allah dan suna laifi. Bana manta wasu 'yan shekaru daga cikin gwamnonin nan, Allah ya musu albarka dukkaninsu, dan akwai alkhairai a cikin kowanne, amma wanda ya tattara 'yan jagaliya da 'yan shaye-shaye da 'yan tambele ya tara su, kuma na gode Allah ina daga cikin wannan aka tattara muka haɗa su a wani waje. Aka wayi gari ran da aka tara su a santar, ni ina santar Dawakin Kudu Science, da Allah ya taimaka shugaban makarantar nan Dr. Kabiru a lokacin, shi kuma shine team leader ɗinmu. Sai aka tattaru, an yi santoci, an yi a Dawakin Kudu, an yi a Dawakin Tofa da sauran wasu santoci, domin a wayannan masu shaye-shayen a saita su. A gabana fa aka yi, ba labari ba, ina cikin masu wato facilitators. Sai aka taru, ran da aka tara su kwana ɗaya biyu, sai Dawakin Kudu, Dawakin nan ne Kudu ko ba kwa tare da ni, sai ta zama inda ka san Jamaica, wato hayaki. Da yamma na je da yamma, sai da yake akwai 'yan boarding, malaman ɗaliban duk 'yan boarding ne. To ni kuma ɗan dai ne, zuwa nake in dawo. Muna zuwa sai aka ce ai lamari ba kyau. Aka ce me ya faru? Ai jiya barin ku nan zuwa yammacin nan inda ka san garin su Bob Marley. Me ake? Ai shaye-shaye, ai taba ma labari ce, ba wani abu bace, da wiwi da wari da me. Wasu suka ce a sa su a gaba a musu kaca-kaca. Muka ce a'a. Kuma aka yi sa'a kashe gari gwamna zai zo, Malam Shekarau ne, Allah ya ji kansa, ba dan ya rasu ba. Sai aka ce a'a, ba haka za a ba, a tara su, a tara musu ƙasa. Tara ƙasa irin ta Bahaushe fa, ma'ana a girmama su. Sai muka tara su kafin gwamna ya zo, sai aka girmama su, aka muka ce ‘'ya'yanmu ne, ƙannanmu ne, ‘'yan uwanmu ne, kamata yi mun ga halayenku zuwan ku nan, kuma a shirye kuke ku karɓi gaskiya, kuma ku karɓi training. Dan an musu ta goma shi na komai ana musu, har motsa jiki da karin kumallo da shayi mai kauri, haɗin kauri da komai ake musu. Amma dai kawai wani abu ya neme ya ɓata mana rai, an ba mu wani labari da ba mu yadda ba. Sai suka ringa ala gafarta malam, menene? Sai aka ce wai an ce da mu an ga wasu suna ɗan tada hayaki. Aka ce ko taba ko Amma dai sai muka yi sauri, ba mu ce mu ji komai a jinsu. Mu dai ba mu ji daɗin wannan ba. Abin da muke son ku, ku zama mutane, ku bar wannan hakar. Da aka gama sai ce ai mun yi alkawari ba za a ƙara yi ba, kuma ba a ƙara yi ba har aka gama. A kunne na na ji wani na cewa Allah ya ji kan malam Shekarau, duk masu taimakawa a wannan lokacin. Shi ba wai sallah ba ma a jami'i, shi shirman ma da yin sallah. A kunne na na ji, kuma wallahi na gan shi a titi ko irinsu. Allah ya kiyaye malam, Allah ya muku albarka. Bayan sun dawo mutane. Kaga kenan ya daidai da abin da muke faɗa cewar dan sun ɓata a nemo su, kuma haƙƙin kowa ne da wanda iji da wanda bai ji ba a gaya wani ya nemo su. Ga wannan harkar social media ɗin nan da ake yi, ɗan rubuta wani abu ko da Hausa ko da Ajami ko da me, in ka iya ɗan Turanci ka fahimci masu kama tashan ne, ka ɗan jefa shan ƙwaya ba shi da amfani, yana da illa, kawai kai shiru. In Allah ya taimaka wani ya kalla ce wai ka ji wannan, wai ce wai da illa. To kila karantawar da zai yi sai Allah ya jawo hankalinsa ya sa masa sinadari na imani sai ya bari. Saboda haka muke jan hankalin a gane kuma a yarda cewar addinin Musulunci duk girman illa yana mai ita karama, kuma za ta iya zama labari. Kuma insha Allahu, insha Allahu, waɗannan yaran da muke gani za su zama mana labari da alkhairi nan gaba. Yin wannan idan ka yi, kai Allah zai kuɓutar da kai, ba zai tsaye da kai cewar baka islahi ba. Kar mu manta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran, wanda duk ya ga wani abin ki, falyughayyirhu biyadihi, ya canja abin nan da hannunsa, wa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Idan ka ga wani abin ki a rayuwa, a addini, a al'umma, kowanne irin mutum ne, ko ba musulmi ba ne, ko me kuke yi, tunda in dai kai ma ba mashayin ba ne, kaga ba gaba tsakanin ka, so kuke kowa mu haɗu a cikin rahamar Allah. To ka kamata in ka ga yana ba daidai ba, ka ba hanyar da zaka taimaka masa ya tafi daidai, ko dai da shawara, ko kuma ka ce ya bari. Kuma daga ciki, ko ka ce ya bari, ko ka faɗa da bakinka, ko ka rubuta ya gani ya karanta, ko ka rubuta a sa a wani waje ya karanta, kuma ko ka ƙi abin a zuciyarka. Wannan shine mafi ƙarancin abin da ya kamata ka yi. Kuma idan ka ƙi abin a zuciyarka, ka yi addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, duk wanda ka gani a jikinsa da wata illa, ciwo da Ubangiji ko ciwo da shi ya ɗora kansa irin wannan shaye-shayen, to sai ka ce alhamdulillah alladhi afani mimma ibtalaka bih wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Gaskiya ne, ciwo ne, illa ce, larura ce, tawaya ce, nakasa ce a jikinsa. Ka tara hankalin ka ce na gode Allah da ya girmama ni akan halittunsa da yawa, da bai jarrabe ni irin yadda ya jarrabe ka ba, Allah iyaye maka. To in Allah za a ringa ragewa ɗai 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 a hankali, ana samun ragowar irin wayannan ɓannatoci. Ina ganin zan dakata a nan duba da yanayin lokaci, kuma ku yi haƙuri da ni. Gaskiya ɗazu aka bani invitation ɗin, a yi haƙuri, ba raina faɗa zan yi don kar a ce ko na karanta magana shi san ɗan yi wani abu ne na rairaya, ba wani kintsawa na yi sosai ba gaskiya. Amma dai duk da haka abin da aka ji daidai daga Ubangiji subhanahu wata'ala ne, Allah ba mu dacewa. In an ji kuskure daga gare ni ne, Allah ya yafe min, ku kuma Allah ya sa ku ji daidai, mu da kuma Allah ya sa mu yi daidai. Allah ya shirye mu shirya ta addini, ya shirye zuriyar mu ila yawmil qiyamati. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalatu wassalamu ala rasulillah.